Assalamu alaikum. Abubuwan da muka tattauna a wata hudun farko na wannan shekarar 2024 sun hada da ajin gyaran hoto, wato editing, inda na muku bayani akan abubuwan da za ku bi ku gyara details ɗin hotunan ku tare da color grading na hotunan ku, wanda za ku fitar da launi na musamman naku. Sai kuma na zo muku bayani akan wani abu da ake cewa roadmap, wato tsare-tsaren da za ku wajen kwarewa akan hoton da suka hada da karatun haske, exposure, karatun tsari, composition, karatun editing, wato koyon gyara hoto, karatun lighting, karin haske, karatun business ɗin hoto da video, sai kuma customer relationship management, wato yadda za ku kula da customers ɗinku da wanda kuke aiki. Sai kuma na zo muku bayani akan ajin ƙarin hasken nan dai, wato inda na muku bayani akan amfani da natural light, strobe lighting, flash lights, continuous light. Sai kuma na muku aji akan amfani da lema da kuma yan akwatunan da za ku ga masu hoto suna amfani da shi wajen ƙarin haske na hoto. Sai kuma na zo na muku bayani akan wani abu da ake cewa copyright, wato za ku mallaka ma kanku ayyukanku na hoto ko video ne, da muku bayani akan licensing ne, contract da kuma release form da kuma in camera copyright, wanda za ku saita copyright a cikin camera ku ya zama naku tun kafin ku sha. Sai kuma na zo na muku bayani akan yadda ake saka picture style, wato yanayin yadda kusan kallon hoton ku ta fito tun a cikin camera. Sai kuma na zo na muku bayani akan wani abu da ke damun duk wani mai ilimi na kimiyya da fasaha, wato impostor syndrome, wanda wata cuta ce da kowane mai ilimi ko mai fasaha abin yake damun shi. Ya iya abu, amma duk lokaci zuwa lokaci kwakwalwarsa ta ringa raya masa cewa bai kamata ya ringa yi su. Sai kuma muka rufe da wasu abubuwa da na muku bayani akan cewa ku sani dangane da masu hoto, wanda suka hada da complimenting. Idan mai hoto kuma bidiyo ya muku aiki, ku ringa gaya masa idan hoton ya yi kyau. Idan bai yi kyau ba kuma, ku gaya masa dan ya gyara kuskurensa. Sai kuma ku bayani akan cewa ku ringa tagging masu hotuna idan kun yi uploading hotunan ku a social media, ku ringa ba su credit na wannan aiki. Sai kuma na muku bayani akan cewa ku daina amfani da filter akan hotunan ku, saboda masu hotuna ba sa. Sai kuma na ba ku shawara akan cewa ku ringa shiga ta mutunci duk lokacin da za a muku aikin hoto ko video. Wannan kenan a wata hudun farko da muka tattauna. Dan haka ku yi liking, ku follow, ku share domin wasu su gani su karu. Nagode sosai, sai ma da bidiyo na gaba.